Tsohon sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan dambarwar Sheikh Abdul Jabbar Kabara da gwamnati da malaman jihar Kano. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana abubuwa da suke faruwa a Kano da fitintunu, ya roƙi Ubangiji Allah ya kawo mafita tare da kiran mutane su tsaya tsayin daka. Kamar yadda wani bidiyo da aka wallafa a Twitter ya nuna, an ji tsohon sarkin na cewa Kano ƙasa ce wadda ta yi riko da koyarwar sunna ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Ga bidiyon kamar haka.
Wa'annan fitinu suka taso, Allah ya kaɗe mana su. Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana aƙidun mu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mana, ya dora mu akai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma dukkanin mutumin da zai zo, kowane ne shi, ya fito mana da wani abu daban, ya kamata mu nuna masa cewa Kano ba za ta zama markazi na wannan ba. Kuma malaman Kano kun kyauta, a ci gaba da abin da aka yi, kuma a ci gaba da zama lafiya. Hukuma kuma ba ta goyon baya akan ɗaukar wayannan matakai da ta ɗauka. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, wanda gwamna ya ɗauka, matakai ne waɗanda ya kamata a yaba musu akai kuma a goya musu baya akai. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.